Bismillahirrahmanirrahim. Yau za mu fara karatun babbaƙu, shi ake kira karatun huruful hija'iyya, wanda su ne leturka na Larabci. To, abu na farko za mu shimfiɗa wata ƙa'ida, ita ce duk harafi wanda za mu koyo, kenan letter shi ake ce ma harafi, duk harafi wanda za mu koyo za mu yi amfani da wasilla ta fataha, wannan kenan. To wannan wasilla ta fataha za ta kawo mana sauƙi wajen mu gai harafi. Misali, za mu fara da harafi na farko. Harafi na farko shi ne alif, kun ga yadda ake rubuta shi. Mutum zai yi sanda ne haka, idan ka yi sanda sai kawai ka aza hamza haka, to ka yi alif, alifun. To idan ka mai fataha ya zama a, a, a. Ya ake rubuta a? Muka ce za ka yi sanda kamar haka. Idan ka yi sanda kawai sai ka ɗan yi hamza haka, shi kenan ka rubuta alifun. To da kana mai fataha sai ya zama a, a, a. Abu mai sauƙi, za ka ma iya yi sanda kawai ka yi mata fataha ta zama a, sabida za ka dinga samun rubutu haka. Idan ana son a sauwaƙe ma mutane akan bari kawai za ka yi sanda, to kawai ka yi alifun. A kenan, a. Amma idan kana son ka kyautata rubutunka, ka gwani wajen rubuta a, to za ka yi sanda ne kamar yadda muka ce haka, sai kuma ka yi mata hamza a sama, shi kenan ka gama. In kana so ka ƙara fataha kamar yadda muka ce don ta zama a, a, a. Mun ci gaba. Sai harafi na gaba shi ne ba. Shi kuma ba kamar yadda kuke gani wani kwano ne za ka yi haka, sai ka mai ɗashi a ƙasa. Kenan ga shi na yi kwano, sai kawai in zo in yi ɗashi a ƙasa. Ga shi ya zama ɗashi amba. Kenan na yi kwano, na yi ɗashi amba, point amba, kenan ta zama ba. Ba'un da fataha ta zama ba. Kwano muka ce ko? Da point amba ta zama ba, ba, ba. Ga shi. Sai ta gaba harafi shi ne shi ma kwano, amma shi kuma ɗashi biyu a sama. To za ku ga kenan kwano ne wanda aka zuba ma tuwo. Kwano an zuba mishi tuwo ya zama ta, ta, ta. Yawwa, kun ga ga kwano nan. In muka mai ɗashi biyu haka mun yi kamar mun zuba tuwo. Kenan ya zama ta'un, ana mai fataha sai ya zama ta, ta. Muka ce kwano wanda muka mai point amba, amba ya zama ba, ya zama ba. Wannan ya zama ba, wannan kuma ya zama ta. Sai mu ci gaba. Na gaba shi ma haka kwano ne, amma shi in ka yi kwano haka to za ka sa mai tuwo kuma ka ƙara wani lodi. Na uku kenan ke gare shi. Kenan kun ga wannan tuwo ne amma mai lodi mai yawa. Kenan za ka ce ta amma da ƙarfi. Sai ka ce tha, tha. Ta ce ka so ka ce, to amma za ka zuro harshenka ne tsakankanin haƙuranka. Sai ka ji ka ce tha, ba sa ba, amma kusan hakan. Tha, tha, tha. Ga shi. Kenan nan muka ce dukkan su in kun ka duba kun ga gasu nan kwano ne. Ɗashi amba a ƙasa, amba ya zama ba. Ɗashi biyu a sama, kenan kama kwano ne wanda aka sa ma tuwo ya zama ta. Ɗashi uku a sama tuwo ne mai lodi, kenan ba ta ba amma ta mai ƙarfi ta zama tha, tha. Wannan muka ce ba'un, ta'un, tha'un. Kenan in aka musu fataha kamar yadda muka ce yana ƙara ishara, za mu dinga sa fataha ne domin mu sauwaƙe ma mutane. Kenan sai ya zama ba, ba, ba. Wannan kuma mai tuwo ce ta, Ta, ta. Wannan kuma tuwo ne ya sha lodi, za a ga ta da ƙarfi, tha, tha, tha. Kenan muka ce wannan a, wannan kuma ba, wannan kuma ta, wannan kuma tha. A ɗashi amba miye ba, an zuba tuwo, ta, an zuba tuwo an mai lodi, tha. Sai mu ci gaba. Sai muna da harafi kusan guda uku masu kama da juna. Kuna ganin su nan yadda suka buɗe baki, kamar sun yi wani ha, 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 da sun wani buɗe baki. Za ka rubuta su haka domin sauƙi, za ka iya haka. Muna gani? So, to miye bambancin su wanga haruffan su uku? Kana muka ce dukkansu na farko dai don mu yi muku sauƙi, ku ɗauke su matsayin ha, ga su nan sun buɗe baki, duk sun wani ha, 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 sun buɗe baki. To suna da bambanci. Bambancin su na farko, guda tana da ɗashi nan, wagga mai ɗashi ƙasa ko daga ciki ita muke kira ja, jimun. Kaga ha ce, amma yanzu ana son ka gai ha a yi ka yi ƙasa, sai ka ce ha ƙasa amma to ja, ha, ja. Za ka ji in ka gaye su, ka gai ha, ka gai ja, za ka ji ja ta yi ƙasa, ita kuma ha tana tsaka-tsakiya. Ha, ja. Sai ta gaba, ita kuma ɗashin ta sama yake. Muka ce ta wannan wadda ba ta da komi mun riƙe ta ce ha. Ita kuma wannan yanzu wadda muka ma ɗashi sama, kenan za ta zama ha. Kenan za mu ga wagga ha, ha simple, mu gaye ta da ƙarfi, shine sai mu ce ha, kamar za ka kako majina. Ha, ha, ha da ha. Wannan kuma muka ce mi ja. Kenan wannan wadda ba ta da komi ha ta buɗe baki, ha simple kenan. Wadda mu ga ha wannan mai ƙarfi ita ce wannan, sai mu ce ha, ha, ha simple, ha mai ƙarfi. In muna so mu yi ƙasa fa a nan, sai mu ce ja, ja. Yanzu ka gayi da bakinka za ka ji dukkansu ha ce, amma guda ka yi ƙasa ne da harshe, guda ka bar ta tsaka-tsakiya, guda kuma ka yi sama da harshe. Ja, ja, ha, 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 ha. Muka ce wannan wadda ba ta da komi ita ce ja, ita ce ha, ha. Wannan kuma wadda aka yi ma sama a gaita da ƙarfi ita ce ha, ha, ha. Wannan kuma mai ɗashi ƙasa sai muka ce ja, ja, ja. To, kenan idan mun fahimta, muka ce wannan a, a, wannan kuma amba, ba kenan ko? Wannan kuma mai tuwo ta, wannan kuma tha, tuwo ne ya sha lodi, tha. Wannan kuma duk sun buɗe baki, duka kenan ha ne. To amma ya za mu kiran su kowacce mu bambanta ta? Ita wannan wadda tunda ba ta da komi to ta hito ha. Wannan kuma tunda tana ɗashi sama, to kun ga za a ga ha ne da ƙarfi, to sai ta zama ha, ha. Wannan kuma sai ta zama ja, ja. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha. Sai ka faɗi mashi. Wannan muka ce mece ce? A. Wannan kuma ha? Tana da ɗashi amba ƙasa. Ba. Wannan kuma ha? Kwano ne an zuba mai tuwo. Ta. Wannan kuma fa?
Ta amma dai ta sha lodi. Tha, tha, tha. Wannan muka ce mece ce? Mai ɗashi ƙasa. Ta buɗe baki amma mai ɗashi ƙasa. Ja. Wannan kuma fa? Ta ba ta da komi, kawai ta buɗe baki. Ha. Wannan kuma fa? Ta buɗe baki amma tana da ɗashi sama. Kha. Da fatan Allah ya sauwaƙe muku fahimta.